Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ni ce taku a koda yaushe Maryama. Muna nan ne a cikin labarinmu mai suna Surikata. Mun tsaya ne a inda Malam ya shigo ya tadda ta tana yi wa babar yara goron haihuwa. Har ma ya ji yake mata nasiha akan haka, ta kuma maimaita masa wannan abu. A nan ne Malam ya sake ta har saki ɗaya. Ba irin haƙurin da iyayen ta ne ba su ba shi ba domin ya dawo da ita. Amma Malam ƙememe ya ce ba zai dawo da ita ba. Saboda duk macen da ta ce za ta wulaƙanta masa Tani, to ya bar ta kenan na har abada. Sati 2 ana ba wa Malam haƙuri, ya ƙi yarda. Sai da babar yara ta sa baki, ta ce in dai ita ne ta yafe, ya dawo da ita ta riƙe 'ya'yanta. Ta ce ita ba za ta fasa ɗaukar 'ya'yanta Sidi ba, ai don Malam ɗin take yi. Babar yara kuwa ta sha albarka tare da addu'ar Allah ya ba ta nata ita ma. Sati 3 da fitar Tani ta dawo, a lokacin 'ya'yanta biyar. Suhaibu ne babba, sannan Hisham, sai Sahilu. Sannan ta haifi Salima, 'yar ƙaramar ce Khadija, sunan ta Sidi Malam ya sa. Ai kuwa an sha masifa, a rasa sunan da za a saka wa 'yarta sai sunan kishiyarta, don a lokacin Malam sai da ya yi wa Tani kaca-kaca har ya so ya sake ta, don cewa ta yi in ta Sidi ta yi zuciya ba sai ta haifo tata 'yar ba, Malam ya sa sunanta. Babban abin da ke taka wa Tani burki shine Malam, don namiji ne ɗaya da ya isa da gidansa, ba wanda ya isa ya kawo masa wargi. Cikin ikon Allah ashe ta Sidi ta samu ciki yayin Tani ta fita. Murna gurin Malam ba a magana, don azumi ya yi ta yi ana gode wa Ubangiji. Bayan wata 9 ta Sidi ta haifo 'yarta mace, sunan babarsa Malam ya saka mata, Fadimatu Zahra'u, amma suna kiranta da Batulu. Ta Sidi bata shekara 2 ba ta kuma haifo Maryam. Bayan haihuwar Maryam da shekara 1.5 ta haifo Huzaifa. Tun daga sannan haihuwa ta tsaya a wannan gida. Duk da babar yara ta samu nata 'ya'yan, bata daina jan 'ya'yan Tani a jikinta ba, tana yi musu hidima ba. Ita kwa Tani rashin mutuncin ta ƙaruwa yayi a lokacin, don tana baƙin cikin babar yara ita ma ta haihu. Don haka sai ta canza salon gori. Ko ya aka yi ɗan wani abu sai ta ɗau cewa na gaba dai yayi gaba, na baya sai labari. Duk tsiya dai goshi nai miki kaka haihu sai 'ya'yana biyar, ta ware yatsun hannunta ta nuna mata tare da faɗin, maza uku rigis, mata biyu, ke fa namiji ɗaya jal kuma shine ƙarami. Sannan ta tuntsurewa babar yara da dariya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a wannan gida har yara suka girma. Babban ɗan Tani har yayi aure matarsa ɗaya. Suhaibu mai hali ne sosai don gidansa biyu, amma sam Tani ta hana shi zama da mata a ciki, ta ce ba za a cuce ta ba, a je a yi ta cin daɗi yana bautawa mace, ita tana nan. Sai Hisham shi ba mai hali ba ne, don albashinsa bai taka kara ya karya ba. Babu yadda Malam bai yi Suhaibu ya kai Hisham kasuwa ba, in ya so in ya dawo daga aikin sai ya dinga zuwa yana zama a ɗaya daga cikin shagonsa. Tunda shagon nasa guda biyu ne, amma sam ya ƙi yarda, wai tunda yana zuwa aiki shikenan, in kuma har yana son ya kai shi kasuwa sai dai ya daina zuwa aiki. Shi kuwa Hisham ya ce ba zai bar aikin gwamnatinsa ba, don shi ne tabbataccen aikinsa. 'Ya'yan Tani biyu mata su ma tuni an yi musu aure. Salima gidan mijinta da ke Gwale nan kusa da su, shekararta 4 da aure lokacin bikinmu, ba ta taɓa haihuwa ba. Khadija mai sunan Tasidi wadda Malam da Tasidin ke kira da Dije, ita kuma gidanta a Kwalli yake, ita har ta haihu sau biyu. Sahilu kuwa ya gama sakandare bai ci gaba da karatu ba, sai ya buge da zuwa kasuwa gurin Shu'aibu. Ko da yake sunan Shu'aibu tuni.
Ya ɓace a wannan gida, kowa da Alhaji Babba ake kiransa don zuwa Makkansa uku. Ita kuwa ta Sidi shekararta guda kenan da bikin 'yarta Batulu, don an kai ta gidan miji da kwana 7 Malam ya rasu. Maryam ce aka yi sa'a Malam ya sa ta a sakandare kafin ya rasu, yanzu 'yar fom 3 ce a sakandare. Duk da 'ya'yan Tani kusan halinta suka yo, sai Hisham da Dije ne ba su ɗauko halinta ba, don in Tani tana yi wa ta Sidi wani abun ba sa jin daɗi, don ba yadda za su yi da ita ne. Da yake Malam kafin ya rasu ya sai wani gidan maƙwabcinsu da ruwa ya rushe ya turo gidansa gidan, gidan sai ya daɗa zama ƙato. Bayan an yi arba'in ɗin Malam ne aka raba gadonsu, duk da dai ba wani abu ya bari ba, an raba abin da ya samu da gidan. Tani da 'ya'yanta sun tashi da kashi biyu cikin uku, ita kuwa babar yara ta tashi da kashi ɗaya. Duk da babar yara ta so tafiya Gezawa, amma danginta da abokan arziki suka hana ta, suka ce gwanda ta zauna ta rayu da 'ya'yanta a gidan ubansu tunda a rabonta take. Haka rayuwar wannan gida ta kasance zuwa yanzu. Gidan su Surayya. Za mu koma ne gidan su Surayya. Da daddare aka kama Surayya kamar yadda take bawa sahibar tata Masa'uda labari. Daga nan aka zarce da shagalin biki. Washe gari misalin ƙarfe 10 safe muna shiryawa za mu tafi salon ni da ke. Aka aiko kirana. Hashim ne ke kirana a waje. Na ƙarasa shiryawa na fito a soron gidanku muka haɗu. Tunda na kalli fuskarsa na san da magana, don ban ga walwala da na saba gani koyaushe ƙunshe a fuskarsa ba. Tun kafin mu gaisa na ce masa, "Yallaɓai, lafiya kuwa? Na ga kamar kana cikin damuwa." Ɗan gajeren murmushi ya yi wanda duk wanda ya gan shi ya san damuwa ce ƙunshe ƙasarsa kwance a zuciyarsa. "To lafiyar kenan, Surayya." Gabana ne ya faɗi, jikina ya yi sanyi. Cikin sanyin murya na tambaye shi, "Me ke faruwa ne?" Ya ɗan jima yana nazarin ta inda zai fara maganar, sannan ya numfasa ya ce, "Surayya, yanzu Baba ta kirawo ni, ita da Alhaji Babba, wai sun yanke shawara a cikin gidanmu za mu zauna. Wai ko da za mu zauna a Ɗorayi sai nan gaba idan mun haɗa hankalin kanmu." Hisham ya ƙarasa da maganarsa cikin ɓacin rai ƙarara da cewa, "Ba yadda ban yi da su su yadda mu zauna a Ɗorayin ba, sun ƙi. Babban abin da ya fi tayar min da hankali Surayya, yadda iyayenki da sauran danginki za su ɗauke ni maƙaryaci, tunda sun je sun ga gidan sun gano tsohon labulaye da leda a Ya ƙarasa faɗin haka tare da goge ƙwalla da take cikowa daga idanunsa. Ni ma jikina duk ya sanyi, kaina a sunkuye don ban ji daɗin bayanin Hisham ba ko kaɗan. Har fa a kat an rubuta Ɗorayi ne gurin kai amarya. Gashi an jima kaɗan za a tafi yi min jere a Ɗorayi. Duk Ummana ta gaya wa dangi, amma da na ɗago kaina na kalli fuskar Hisham sai na fi tausaya masa fiye da kaina. Don na kwantar masa da hankali dole ta sa na ƙirƙiri murmushin ƙarya sannan na ce masa, "Ba komai Hisham, ai dole mu bi maganar manyanmu." Shi kam rasa ta cewa ya yi, don ya san na faɗa masa ne kurum, amma zuciyata maganar ba ta yi min daɗi ba. Taɓɗijan, wannan fa shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Shi yasa ba komai ya kamata ka ce za ka fito fili ka faɗa mutane ba. Yanzu dai ga shi dai sahibar Masa'uda ta sanarwa da mutane Ɗorayi za a kai ta. Ga shi nan za ta ƙare a ɗoran gidan uwar miji. To yanzu fa za mu fara gashi. Yanzu za mu san wace ce wannan surukar tata. Za mu tsaya ne sai mun haɗu a shiri na gaba. Na gode sosai, ni ce taku a ko da yaushe Maryama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bisalam.